Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku maraba ta cikin wani sabon shirin na Adon Tafiya da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri ne da ke bibiyar labaran wasu daga cikin abubuwan da suka wakana a makon da muke bankwana da shi. Kuma a cikin shirin na wannan makon za ku ji cewa haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu fataucin dabbobi ta Najeriya ta ce sallar layyar bana ka iya fuskantar tsadar dabbobi a ƙasar. Gwamnatin jihar Jigawa ta kashe sama da naira miliyan 80,000 a fannin ilimi. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta lashe takwabin inganta almajirci a ƙasar. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta shirya karɓar dubin dubatar bakin haure. To yanzu kuma ga cikakken shirin. A makon da muke ban kwanan da shine haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu fataucin dabbobi da kayan abinci ta Najeriya ta ce akwai fargabar dabbobi za su iya yin tsada a lokacin babban sallar da ke tafi. Shugaban ƙungiyar Dr. Muhammad Tahir ne ya bayyana haka a yayin wata zantawa da manema labarai, inda ya ce za a samu koma baya a harkar sayar da dabbobin. Sai dai kuma ƙungiyar ta ce matsalar za ta faru ne sakamakon takunkumin da gwamnatin jamhuriyar Nijar ta kakaba, da ya haramta fitar da dabbobi zuwa ƙasashen waje a daidai lokacin da sallar ke ƙara dosowa. Yanzu haka dai 'yan kasuwar na roƙon hukumomin na Nijar da su kalli maslahar al'umma wajen janye haramcin. A makon da muke ban kwanan da shine gwamnatin tarayyar Najeriya ta ci alwashin yin aiki kafada da kafada da gwamnatin jihar Jigawa da ke shiyar arewa maso yammacin tarayyar ƙasar domin inganta sha'anin almajirci a ƙasar. Karamar ministan ilimi Farfesa Suwaiba Ahmad Sa'id ce ta bayyana haka a yayin wani taron malaman manyan makarantun jihar da ya gudana a Dutse, fadar gwamnatin jihar ta Jigawa. Inda ta ce gwamnatin tarayyar Najeriya za ta dawo da tsarin ba da ilimi ga 'ya'ya mata kyauta a ƙasar. Shi kuwa kwamishinan ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jihar Jigawan Farfesa Isa Yusuf Chamo cewa yi gwamnatin jihar ta yi nisa wajen aiwatar da manufofinta da suka danganci bunƙasa harkar ilimi. A makon da muke ban kwanan da shine gwamnan jihar Jigawa da ke shiyar arewa maso yammacin tarayyar Najeriya Malam Umar Namadi ya ce gwamnatin sa ta kashe sama da naira miliyan 80,000 wajen hidimtawa fannin ilimi a wa'adin shekaru 2. Gwamnan dai ya bayyana haka ne a yayin wani taron malaman makarantu 1,000 'yan asalin jihar, inda ya ce ilimi shine fannin da gwamnatinsa ke baiwa fifiko. Taron da ya kuma tattauna kan matsalolin sha'anin ilimi da kuma fannin tsaro, sannan da matsalar rashin aikin yi a tsakanin matasa domin magance su. A makon da muke ban kwanan da shine hukumar bunƙasa noma da raya karkara ta jihar Kano da ke shirya arewa maso yammacin tarayyar Najeriya ta ƙudurar aniyar yashe madatsun ruwan da ke da matsala a ɗaukacin ƙananan hukumomin jihar. Babban manajan daraktan hukumar Dr. Faruk Kurawa ne ya bayyana haka jim kaɗan bayan kammala taron da cibiyar bunƙasa dabarun noma ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta shirya dangane da ayyukan da ta yi a bara da kuma ayyukan binciken da za ta tunkara a wannan shekara. Dr. Kurawa ya kuma ce hukumar ta yanke shawarar yashe madatsun ruwan ne domin ƙara bunƙasa noman ranar da jihar Kano ta yi fice da shi a shekarun baya. A kuma ya ce tuni gwamnan Kanan Abba Kabir Yusuf ya amince da aikin, lamarin da ya ce ya taimaka wajen ƙarfafar gwiwar hukumar. A makon da muke ban kwanan da shine gwamnatin jihar Borno ta amince da ƙudurin haramta sare itatuwa ba bisa ƙa'ida ba a faɗin jihar. Gwamna Babagana Umara Zulum ne ya sanar da haka, inda ya ce an ɗauki matakin ne domin kare muhalli da kuma inganta lafiyar al'umma. A kuma ya ce ya amince da ƙudurin tsaftace muhalli wanda zai kumshi yin shara a kowace Asabar ɗin farkon wata a faɗin jihar. Sai dai kuma gwamna Zulum ya ci alwashin hukunta duk wanda aka kama da laifin yin wasa da dokar. Lamarin da ya ce zai kai mahukuntan jihar da cin taron naira 100,000 kan duk wanda aka kama. A makon da muke ban kwanan da shine rahotanni daga jihar Borno suka tabbatar da mutuwar manoma 50 sakamakon wani mummunan hari da 'yan ta'adda suka kai garin Malam Karanti da ke karamar hukumar Kukawa. Majiyoyi sun ce mayaƙan sun afkawa manoman ne yayin da suke noma da kamun kifi, duk da cewar suna biyan haraji kafin aiwatar da noman. Wannan hari dai ya faru ne a lokacin da kwamandan 'yan ta'addan baya nan. Lamar da ya sanya wasu daga cikin mayakansa suka zargi manoman da leƙen asiri, inda suka ce suna taimakawa abokan gabansu. Sai dai kuma har yanzu gwamnati da hukumomin tsaro ba su fitar da wata sanarwa dangane da harin ba. Harin dai ya zo ne da tazarar watanni 5 kacal bayan wani makamancinsa da aka kai ƙauyen Dumba, inda manoma akalla 40 suka koma ga mahalicci. A makon da muke bankwanan da shine gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta ce tana shirin karɓar bakin haure kimanin 4,000 da aka kora daga Algeria bisa wasu dalilai na jinƙai, kafin mai da su zuwa ƙasashen su na asali.
Gwamnan jihar Agadas Ibra Bulama ya ce Nijar ta shirya karɓar bakin auren ne kimanin 4,000 tare da haɗin gwiwar hukumar kula da ƙaura ta duniya IOM. An dai tsara gudanar da wannan shiri ne daga yanzu zuwa watan Yulin wannan shekarar. Daga da cewa jami'an 'yan sandan da ke garin Assamaka da ke kusa da iyakar ƙasar sun ce kawo yanzu bakin aure kimanin 6,000 ne suka iso, adadin da ya sanya matsugunin da IOM ɗin ta bayar ya cika. Tun a shekara ta 2014 daidai ake koro bakin aure 'yan asalin Nijar da ma wasu ƙasashen Afirka daga ƙasar ta Algeria, inda can ne matattara ta waɗanda ke neman tsallakawa Turai ta barauniyar hanya. Masu kallo da sauraron wannan shiri, iyakacin labaran da za mu iya bibiya kenan a wannan makon. Sai kuma makon gobe idan Allah marin jayi ya bar mu arai. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.